To, mai kallon mu, barka da warhaka, sunana Umar Adam Babangida Barka ya mun zo shagon Umar Tela. Umar, barka da warhaka.
Barka da zama.
Ya kuma kasuwa wannan shekara?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina magana da Umar Tela daga nan layin NTD. Muna fama da shirye-shiryen sallah na aikin da muke fama ɗinki. Babu da za mu ce sai mu ce mun gode Allah da Allah nan mun lokacin. Kuma muna maraba da zuwan kamar baban gida. Fatan ka zo lafiya.
Lafiya alhamdulillah. To, ya yawan kawo aiki bana idan aka kwatanta shi da
To, shi rayuwa a yanzu babu ita da ya kasance ma yanzu. Sakamakon za mu ce yanzu kasuwannin mu da suke mana rashin tsadan abinci shi ya kawo mana rashin samun aiki gaskiya ba.
Kana nufin cewa bana babu aiki?
Gaskiya babu aiki wannan.
Idan aka kwatanta da
Gaskiya. Domin wani yawanci majority ma masu yin complaint din yawanci duka mu masu wannan muke da su yawanci duk manoma ne. Yawanci duk manoma ne sai da yanzu da kauye don za ka tarar a nan ɗin yake, amma yana zuwa yana noma ne a kauye, sai abu ya ɗaya tsada ne. To amma abun ba nuna fatan tsadan ba ne. A ita kasan abu sauƙin ya yi yawa ne, sai zamto kowa yana complain da cewa ko da zai kawo ɗinki ya saba ɗinki kala biyar, kala huɗu, kala uku, to bana fa wani ya ce ma ɗaya ma bai samu ba. Dan dama dama in ya gama yawan kanki na sai gama masu gayansa ko kuma yaransa, wani shi ne zama dole ba shi yaransa. To amma a yanzu duk mutum da ya zo yawan magana zai kawo maka ma sai dai ka je ce maka ka ajiye masa rana zai zo, an ba yanzu ba. To gaskiyar magana mu daga yanzu mun tabbatar da cewa ɗinkin bana ba irin na kowane shekara da muke yi.
To, mutane na korafi sosai wani lokaci idan aka zo a lokacin sallah ko kuma ce hidima azumi irin wannan. Ku ta dai kuna tara ayyuka su yi yawa har ma wasu ba za su samu su yi sallah da kayan sallah.
To
Musamman mata, ka san ba sa so su yi sallah ba sabon kaya.
Eh, to ka san duk iya kwazon ka ne. In dai an ce wannan sana'a sana'an ka ne, sai ka yi ma sana'a ba ma sanar ɗinki ba. Ka ji mutum magana sana'ar ɗinki ta sana'a ko ne na sana'a wani ba gida da kafinta da sauransu, dole ka tarar irin wannan, amma za ka tarar kuma faɗin dama dama fa. Mu ainihin tsarin na ɗinki da muka sani, muka tashi muka tarar masu gidajen mu suke yi shine sun ba mu huɗu ba cewa kar ka yadda a baka ɗinki ka gama duka ba tare da ka na bayan sallah ba.
To, me dalili wai?
To bayan sallah me zaka ci? Wannan gida. Amma matuƙar ka kame kala biyar na ɗinka ma kala uku, to ga kusan balance, sai ka ce mini sai bayan har ka zo ɗaukan biyu. To kaga bayan sallah ka zo ɗaukan su, kaga za su yi amfani yayi.
Walakin da walakin kenan goro a miya in je
To shi yasa muke yin haka. To manyan mu so gaya mana yadda za mu kasance da abu.
To amma ko ba gani kamar ya saba ƙa'idar addinin musulunci ko kowane bisa ƙa'ida tun da an yi aka cewa za ka kafin sallah.
Eh, to ai ba wai ba samu ba ne ba. An ba gani na gaya maka ba ne. Ai duk magana guda ɗaya ce. Misali yanzu na san dai da zan kala biyar ce za ka sa rana dai ba.
Na zai.
Dole zai zama to day one, day two, day three. To ko dai yaya dai zan yi yadda za a yi kafin day three nan.
A samu ne.
A samu wani abu ma ɗinka ni ɗin ko na san na gama ɗinki duk wani kaya na kashe kuɗi da na samu a sallah. To ka gani wannan ranar kuma na zo na samu da zan ɗin shi na bayan sallah.
Masha Allah. To me kiran ka ga gwamnati bisa tsare-tsarenta wanda za ta inganta saboda kuma ya zamanto kun samu ayyuka kamar yadda kai bayani a baya?
To, tsakani da Allah ina da kira sosai da gwamnati. Gwamnati da sama har ƙasa.
Gwamnatin tarayya har
Har na jiha, har na jiha. Domin tsakani da Allah tun da nake sana'ar nan ina neman shekara 17. Ba gwamnati da ta zo wanda ban samu dan wanda za mu dan yi ko da ban yi da kaina ba zan tura a faransa za su je su samu na samu. Ma'ana zai ce za kira a ce ni ne wai ne wai ne, eh to a gefe na ɗin nan in kawo yara kaza wanda za su training gefen gwamnati za su ba su keke wanda za su. Amma gaskiyar magana fa da ba daga wannan gwamnatin da ta zo tun daga 2023 zuwa yanzu, magana gaskiya mu ba abun da ta amfani mu da shi. Tsakani da Allah kuwa, especially mu ƴan ƙungiyar teloli na layin NTD. Don nan faɗa da babban murya, wannan gwamnati ga tsakanin da Allah daga sama har kasa mu ba mu da amfani da shi. Amma ko muna so muna kira da don Allah ya haƙuri don wannan abun da kake gani ita tafiya da irin wannan in ka samu mutum na farko za ka tarar yawancin mu mun makaranta. To idan na zan depend da aikin gwamnati kaga ba zai yiwu ba. To bille mana ba na aikin gwamnati. Na ga makaranta 2011.
Kuma kana da digiri?
A ito ina da yayi diploma.
Diploma.
Eh, sakamakon abin sa kuma da zuwa gaba ina lissafi ne na saka mutum su min yawa. Ko ba haka ba, na yi primary, na yi secondary, na yi diploma, na sake na yi diploma a ɓangaren kwamfuta. To duk ba taɓa shi abinci da wannan ba. Na dawo nake ɗinkin da nake ɗan wani ba mahaifina ne wanda ya kai ni aka koya min, in ba don haka ba na yanzu ba sai a zan yi ba. Har da na dogara da gwamnati irin ne ga mutum ya koma sana'an banga siyasa, wanda kuma a ƙarshe ba ta amfana ma komai ba. Domin yanzu ina da iyalai a gidana, ma'ana ina da mata ɗaya da yara na huɗu. To inda ba ana a wannan sana'an da kaga bayan zai kai. To sai nake kira ga gwamnati, abin da nake maka wannan shine ba wai ta ɗauko kuɗi ta ba mu ba, a'a, ita gwamnati shine kamar yanzu da muke sana'an nan mu idan ta kira mu ta ce mu turo mata da yara, mu turo mata da yara a koya musu sana'an nan, to zai zamto ko ta yaya zai zamto za a ce sakamakon mu ne aka tarar da wayansu. To ka gani mun sanadiyar mu mun samu wasu sun dagu kuma ƙarƙashin mu ƙungiyar mu, kuma gwamnati ta ba su hanya suka samu sana'a da zai to an koya masa za a ba shi keken ɗinki. To ko da ba baka keken ɗinki ba, in aka baka sana'a ka samu aka baka dan jari, ko da kana mai haya ko kuma iya mai gidan ka ta maka ka sai wani an za ta taimaka yi. To mu ke da muke da gwamnati kenan, gaskiyar magana sai dai sana'a mu da yi.
To Allah taimaka, Allah sa gwamnati sun ji kukanka tare da fatan kuma za a ɗauki mataki na a kawo sauƙi wa al'umma. Allah taimake mu. Masha Allah. Ya barka lafiya. Masha Allah.